Abubuwan da na saya wa Izala yanzu ba zan iya faɗin yawan su ba.
Allahu akbar.
Ko ba komai, kun ga ginin da nake na University.
University. Ƙwarai kuwa.
To, makarantunmu da komai.
Ba adadin gas nan da yawa.
Ni tun da na shigo ofis sai dai in sayan kawo ƙungiya.
Allahu akbar. Allah saka.
Amma ba wai a sayar da wani kayan ƙungiya ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai in ba sani ba. Kuma mutanenmu masu kyau ne.
Haka yake.
Saboda haka kowa aka bashi amana zai riƙe.
Haka yake.
To, Allah ya saka da alheri. Mun duk mun iya sana'a, musamman ni. Sana'o'in da na yi ba sai na gaya muku.
Ƙwarai kuwa, ɗinki.
Yawwa, na iya ɗinki.
Ƙwarai kuwa.
Na sace irin wannan, na iya na Fulani mai batsitsa, na iya zita.
Allahu akbar.
Lokacin da muna Eh, ya mu kwana ina ɗinki.
Ina farar hular nan.
To, da haka yanzu kaga tafiyar da nake, sai yaran da muka haifa sai su ce wai sun gaji. Eh, to ku ba ku koya tun kuna yara ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu nan duk ina ganin dama sun za mu yi tsere. To ka gani, dole mutum sai ya koyi abu.
Ƙwarai da haka yake.
To, kar a shagwaba yara.
Haka yake, gaskiya ka.
Idan mutum na son kansa da lafiya, to mu nemi halal mu ci.
Haka yake. Haka yake.
Ku duba ku gani kuma dan ofis da Allah ya kawo ne a ciki,